Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ci gaba da hadisai da suka yi magana kan fitintunu, mun karanta hadisin farko, hadisin Abu Hurairata cikin Sahih Muslim a cikin Kitabul Iman. Sai da yi tarjama babin da ke magana kan rige-rige zuwa ga aikata aikin kirki kafin fitintunu su bayyana baje-baje. To hadisin mu na gaba yana cikin Al-Mustadrak na al-Imam Al-Hakim Abu Abdullah Al-Hakim Naisaburi rahmatullahi alai, hadisi mai lamba 7846. Imam Al-Albani ya inganta wannan hadisi cikin Sahih Targhib wa Tarhib. Hadisin dan Abbas ne. To shi hadisin ba wai yana magana kan fitintunu ba ne kai tsaye, a'a, yana magana kan mafita ne. In ya ambaci matsala sai ba da mafita. Ga nasin hadisin. Kuma annabi ne ya ji wani mutum sallallahu alaihi wasallam yana mu wani wa'azi, sai manzo Allah sallallahu ke cewa igtanim khamsan qabla khamsin, maza maza ka ci riban abu biyar kafin biyar su same ka. Abubuwa biyar suna nan ana son mutum yayi wuf. To kaga yayi kama da hadisin mu na baya, badiru bil a'mali fitanan. Wannan ya ce igtanim khamsan qabla khamsin, maza maza ku ci ribar abubuwa biyar kafin biyar su same ku. To amma maganan ma da samari ake, don cewa ya ma'ashar shababi, ya ku taron samari, wato ku ci riban biyar kafin abubuwa guda biyar. Abu na farko sai ce shababaka qabla haramika, ka ci amfanin ƙuruciyarka kafin tsufanka. Lokacin da kake da ƙuruciya, kake yaro, kake matashi, ga ƙarfi masha Allah, ga dama ta ka yi abubuwan da inda kana da shekaru masu yawa ba za ka iya ba. To maza maza ka ci amfanin wannan lokaci na ƙuruciya kafin tsufa. To kaga abin da zai biyo maka baya na idan baka ci amfanin ƙuruciya wajen bin Allah ba, to ai wannan abun fitina ne ai. To sai hadisin ke cewa igtanim khamsan qabla khamsin, ka ci riba abu biyar kafin biyar. Shababaka qabla haramika, ƙuruciyarka kafin tsufarka. Saboda haka ya ku matasa, wannan hadisi kusan yana magana a kan ku ne matasa, matasa maza da mata, kar ku yi sakaci da wannan rayuwar. Kwanakin nan 'yan kaɗan ne, ba masu daɗewa ba ne. Da an yi mu mu zauna a duniya ne dindindin, da sai mu saki jiki. To ma ina kaga sakin jiki, kana ji kana gani, wataran sai ka ji an ce mutum ya karye, wataran ya rasa ido, wataran ya tsofe, wataran sai asibiti, wataran ka neme shi ka rasa. Sau nawa ne aka sha samun matasa ɗan 18 a ce ya mutu? Kuma ka san mutuwar matashi ta fita da hankali ƙwarai da gaske. Wanda aka ce ya mutu shekaran shi 90 100, sai ka ji tawa ya sha miya, ba fa da ma ba ko? Amma a ce ɗan 18 yana haddan Ƙur'ani, yana level 400, ya fara sai ka ji duk an fi damuwa. To shi yasa ake son kar a yi sakaci da wannan lokacin. Shababaka qabla haramika ɗaya kenan. Na biyu sai ce sihhataka qabla saqamik, ka ci amfanin lafiyar jiki kafin cuta. Saboda wataran inda lafiya, wataran za ga babu lafiya kuma. Sai ka ji mutum a kwantar a tayar. Ka ga yadda ciwo ke wa mutane, sai ka ce wane ne? Wallahi shi ne. Ciwo malam ya yi laga-laga da shi, ya tsotse ƙarfin jikin. Sai ka ga kamar ma wani lokaci Allah na to sai ka ce gara ma a ce ya mutu, don ya zama abin da suke kira nauyi ga mutane. Ko ka san akwai likitocin da ma suke gaggauta mutuwar mutum idan ya zama nauyi ga iyalin in aka yadda? To ka ci amfanin lafiya kafin cuta. Na uku sai ce sihhataka qabla saqamik. A ita ce na faɗa. Sai ke cewa ghinaka qabla faqrik. Kai maza maza ka ci amfanin wato alghina, wadata kafin talauci. Za ga wata ran kana da kuɗi a aljihu, kana da hali na ka biya bukatu na mutum dubanni ɗaruruwa. To yi maza ka ci amfanin wannan damar kafin talauci ya zo. Kaga talaucin fitina ne, to ka ci amfanin abin da ke maganin fitina shine yalwa kafin talauci, dan zai zo. Saboda kullum Bahaushe ya ce ba kullum ake kwana a gado ba. Wata ran ka ji ka da shi, wata ran ka ji ba ka da shi. To sai wannan hadisi ke cewa wato ghinaka qabla faqri. Na huɗu Sai ce faraghaka qabla shughlik. Maza maza ka ci amfanin faraga. Abin da ke ce ma faraga, yalwan lokaci. Kana da lokaci mai yalwaci, lokaci malam masha Allah. Yanzu ka ɗauki yaro wanda ba shi da wahalar ya yi cefane, ɗawainiyar abincin gida ba a kan shi yake ba, biyan kuɗin makaranta ba nan shi, duk yana kan uba ɗin. To wannan lokacin faraga ce. To ai ba sai wannan ba, ko magidanci idan yana zaune a mota ana tuƙa shi daga nan zuwa Kaduna zuwa Maiduguri, to ai wannan faraga ce, ba kai ke tuƙa motar ba. To wannan lokaci mai yalwaci, awanni da za ka yi zuwa, ai faraga ce. To ka cika wannan faraga misali da karatun Ƙur'ani, ka sauke Baƙara, na'am, ka istighfari, addu'o'in da suke da inganci manzo kai. Daga nan za ka hau jirgi zuwa Saudiya, ai faraga ce. A gani? Ko asibiti ka je kana jiran likita a ce ehin next, kamar da suke cewa wani ya zo. To wannan jiran likita da kake faraga ce, kar kai wasa da ita. Kai ko gidan mai ka je, dogon layi da muke fama da shi, Allah kawo mana sauƙi. To wannan jiran da kake faraga ce. An gane ko? A taƙaice faraga duk wata dama da ka samu kar kai sakaci. Kai ko ɗalibi ne ya zauna a aji yana jiran a kawo mishi takardar da zai ba da amsa, question papers, ga baturen jarabawa na jiran shi, invigilator, wannan jiran da kake ita ma faraga ce. Yi istighfari, ka roki Allah ya baka dama ka ci jarabawa ɗin nan. To shine ce faraga ka kafin shagulgula. Kai yanzu ba limami ba ne, balantana ce ana jiran ka ka zo kai khutuba a masallaci. Kai ba malami, balantana ka ce ana jira ka zo ka gabatar da darasi. Kai ba miji ba ne, balantana a ce ana buƙatar ainihin cefanen gida. Faraga, kai wanke goma tsoma biyar ne kawai. To ka ci amfanin wannan faraga kafin shagulgula. Lokacin da shagulgula suka zo, kai ne gwamna, kai ne shugaba, kai ne imam, kai ne malami, kai ne, kai ne, kai ne, kai ne babban mutum mai kuɗi, ana jira a ga zuwanka. To ka ga nauyi ya hauka. To kuma Sayyidina Umar yana cewa maza maza ku nemi ilimi kafin shugabanci ya hauku. Ta'allamu qabla an tusawwadu. An gane ko? Qabla an tasudu, duk lafazi biyu. Maza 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 ku yi ilimi kafin a shugabantar da ku. Da daɗewa lokacin muna yan primary ko secondary zan ce, akwai wanda ya taɓa zuwa ya same ni a unguwarmu a Fage. Ya ce wallahi ya zo ne daga ƙauye, an naɗa shi limamin ƙauyensu, baban shi ya rasu. To shi ne ya garzayo ya koyi Fatiha. Na ce aiki ya ganka. An naɗa shi liman, amma a lokacin ne ya zo koyon Fatiha tukun. Na ce to duk garin ba masu karatu su shi kenan misali. To kaga wannan mushkila ce babba. Saboda haka ka ci amfanin faraga kafin shagul. Sannan kuma na biyar sai ce hayataka qabla mautik. Maza maza ka ci amfanin rayuwa kafin mutuwa. Waɗannan guda biyar su ne hadisin ke cewa ightanim khamsan qabla khamsin. Ka ci amfanin abu biyar kafin biyar su zo maka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Za mu ji hadisi mu na ƙarshe a wannan gaba da yardan Allah. Wassalamu alaikum.